الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu da nake magana, ina zaune ne a makarantar Darul Hadisi Salafiya da ke anguwar 'Yan Awaki, Muciya, Sabon Garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, a daidai da daren Asabar, wanda ya daidai da daren 28 ga watan Rabi'un Al'awwal, hijira na da shekara 1426, daidai da 6 ga watan Mai shekara ta 2005. Muna karatun littafin Ar-Risala ta Al'imamu Ibnu Abi Zaidin Al-Qayrawani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wannan littafi ne ɗaya tamkar da dubu dangane da bayanin aƙidar 'yan mazan jiya a salafus salih, Allah ya ƙara musu yarda. Asalin sunan littafin, sunan shi Bakuratu Sa'adi. A wancan lokaci na yi kuskure na ce As-Sa'idi, Bakuratu Sa'adi. Wato shine littafin farko da mai risala ya rubuta tun yana yaro ɗan shekara 17. To shine shi da kanshi sai ya sa mishi Bakura, ma'ana abin da ya faru da farko-farkon rayuwar shi, da ɗumi-ɗumin rayuwar shi, sai ya sa As-Sa'adi, wato abin da ya fara wanda yake mai albarka a farko-farkon rayuwar shi. To asalin farkon littafin kenan. Amma sai sunan Risala ya rinjaya akan littafin saboda ya rinka aikawa da littafin ƙasa-ƙasa a matsayin kamar wasiƙa, wanda dama kalmar risala tana ɗaukar wasiƙa, kalmar risala tana ɗaukar ainihin ƙaramin littafi. To sai rinka aika manya-manyan malamai. A kamar yadda na ce, akwai wasu bayanai da zan yi muku a ƙarshen karanta wannan littafi. Daga cikin malaman da suka hassade shi, akwai wani malamin shi wanda ya yi karatu wurin shi. A lokacin da ya rubuta littafin, sai ya aika mai. Da wutar hassada ta huru a zuciyar malamin nashi, sai ya ɓoye littafin, ya ƙi nuna wa kowa. Sai ya koma ya zauna ya rubuta nashi, ya kwafi take-taken Ibnu Abi Zaidin Al-Qayrawani, sai ya bayyanar da nashi cewa ga littafi ya rubuta. To daga baya kuma sai ya ce sakamakon haka ma ɗalibinmu, almajirinmu ya ɗan kwaikwaye mu, shi ma ga nashi. Kaga wannan demokuraɗiyya ce. Demokuraɗiyya ba ita ce zalunci ba? Ko kuwa ba haka ba ne? Ku zaɓi Buhari a baku Obasanjo, ba ita ce demokuraɗiyya ba? Ita ce demokuraɗiyya. Ina fatar an gane. Da Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani ya ji labarin abin da malamin shi ya mishi, sai irin kalmar da Imamu Malik ya yi. Imam Malik sanda ya rubuta Muwatta, sai mahasada su ma suka yi ta rubuta littafai suna sa Muwatta, Muwatta, Muwatta. Aka zo ga Imam Malik, sai ya ce ai dashen Allah shi ke tashi. To shi ma mai risala sai ya ce ai dashen Allah shi yake tashi. Yanzu ba a san wannan ta malamin nashi ba, sai dai a tarihi muke karanta. Kana karanta Siyar A'lamin Nubala, Addibajil Muzahab, Tadribu wane ne wane ne, sai a tarihi ne za ga wannan labarin ma kawai. Amma ina littafin? Allah ya batar da shi. Duk abin da baka yi dan Allah ba zai je ko ina ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Mun kwana a wata gaba da malam yake siffanta Allah da wasu manya-manyan sunayen shi da kuma siffofin shi waɗanda yake cewa wa huwa al-aliyul azimu. Allah shine al-aliyu, maɗaukaki. Wannan suna ne na Allah da ya nuna daraja Allah, cewa Allah ya fi kowa. Sannan siffar da ke cikin shi ita ce ɗaukaka, cewa Allah yana sama da kowa akan komai a kuma ko'ina. Al'alimu, Allah shine masani. Suna ne na Allah, masani, malami. Wato kalmar malami, masani, suna ne na Allah. Don haka idan Allah ya so ka, sai ya gutsira maka daga cikin siffofin shi, sai ya baka ilimi. Amma ilimin da zai baka kaɗan ne daga cikin ilimin shi. Wa ma utitum min ilmi illa qalila. Ɗan ilimin da aka baku ɗan hikkon nana ne, ɗan mitsili ne an gwada da na Allah. Misalin Annabi Musa da Khadir, suna tafiya a jirgin ruwa, sai tsuntsu ya tsaya a gefen jirgin ruwa, sai ya tsogali ruwan teku ya sha. Sai Annabi Khadiru ya ce, "Ya Musa." Annabi Musa ya ce, "Na'am." Ya ce, "Tsakanin ilimina da naka, idan an gwada da ilimin Allah, kamar yadda tsuntsun nan ya sa baki ne ya tsotsi ruwan tekun nan."
Shin za a ga ruwan ya ja ƙasa? Za a ga ya ragu? To duk in ka tattara mu gaba ɗaya, mutane da aljanu, mu ne kaɗai muke da ilimi. Duk ilimin da muke da shi baki ɗaya, to in an gwada da ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki yake da shi, ba a bakin komai namu yake ba. Kalmomin Allah waɗanda na daga cikin siffofin shi na ilimi, Allah ya nassanta cewa idan za a rubuce su, duk bishiyoyin duniya za a feƙe su su zama alƙaluma, duk tekunan duniya za a dafe su su zama tawada, amma ba za su ƙarar da kalmomin Allah ba. Amma kai yanzu aka ce zauna kai ta jawabin ilimin ka, da ka shekara 50 ka ne ilimin ya ƙare. In ma za ka iya shekara 50 ba ƙaƙƙauta kana faɗin abin da ka sani. Haka ne ko ba haka ba? To a duniya kuma wa zai iya haka? Waye zai iya zama yana shekara 10 yana jawabin abubuwan da ya sani, ba cin abinci, ba shan ruwa, ba kashi, ba fitsari, ba wanka, ba wanki, ba komai? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Saboda haka in kaga ka samu ilimi, to siffa ce daga cikin siffofin Allah. Allah ya so ka da ita, ya ɗaukake ka, sai ka ji tsoron Allah akai. Al'azimu, Allah shine babba. Al'alimu, Allah masani ne. Dangane da sani ɗin nan, ku bi ni bashin wannan kalma, na daga cikin abubuwan da zan yi bayani a ƙarshen karatun wannan littafi insha Allahu ta'ala. Siffa ilimi ga Allah zan yi bayanin ta insha Allah. Alkhabiru, Allah shi ke ba da labarin duk abubuwan da bayi suke yi, da abubuwan da bayi suka yi, da abubuwan da bayi za su yi. Tun kafin Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu, ya riga ya tsara, ya rubuta duk abubuwan da zai faru. Sa'ad da Ƙur'ani yake sauka, abubuwan da mutane suke a wannan lokacin Allah yana ba da labari. Duk abubuwan da suke, Allah yana ba da labari. Mace ce ta zo ta kawo ƙaran mijinta wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa Manzon Allah, mijina ya mini zihari, ya ce in ya sake kwanciya da ni kamar ya kwanta da uwar shi. Wannan kuma doka ce wadda ta hukunta to na haramta gare shi kenan. In na tafi na bar gidan shi, na kwashi 'ya'yan, yunwa za ta hallaka su don ban da halin riƙe su. Idan kuma na tattara na ban mai su, za su wulaƙanta domin ba zai kula da su ba. Ya Manzon Allah, na kawo neman taimako, ka agaza min, ya zan yi? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce babu wani karatu, ba wani jawabi da Allah ya game da ke, don haka baki da wata mafita. Iyakar dokan nan da kika sani a kanta ake. Aure ya haramta tsakaninku, babu mafita, ba yadda za a yi gyara. Tana faɗe, Manzo Allah yana faɗe. Aisha da ke ba da labarin hadisin ta ce ina cikin ɗaki, ba na jin abubuwan da ainihin wato suke faɗi duka, saboda tazara tsakanin ni da su, saboda shamaki tsakanin ni da su. Ta ce nan da nan sai ga mala'ika Jibril ya sheko da gudu. Kad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Haƙiƙa Allah ya ji wadda ta zo tana tattaunawa da kai game da mijinta. Wa tashtaki ila Allah, kuma tana kawo kuka zuwa ga Allah ya nema mata mafita. Aisha ta ce tsarki ya tabbata ga Allah, ina ɗaka suna zance a waje, ba na jin su sosai, amma Allah yana saman bakwai, saman al'arshi, ya ji su. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To wannan di yana daga cikin iya ba da labarin Allah. Abin duk da kake, kar ka ɗauka wurin yayi nisa. Kar ka ɗauka an ka tafi America ko Ingila ko Saudiya, ka je can kai saɓon Allah, Allah ba zai ba da labari ba. Allah zai ba da labari. Sannan a cikin wannan hadisi na Aisha akwai siffa ta uluwi, yana tabbatar da ɗaukaka Allah a bisa birbishan al'arshi, saman al'arshi. Almudabbiru, Allah shi ke jujjuya al'amura, daga talauci ya kawo wadata, daga wadata ya kawo talauci, daga girma ya kawo mutuwa, daga ƙuruciya ya kawo tsufa. Haka ne ko ba haka ba? Ana sanyi ya juya a koma zafi, ana zafi ya juya a koma sanyi, ana damuna ta koma rani. Shi yake jujjuya al'amura. Ana rayuwar duniya kuma wata ran sai ka ganka a barzahu, a kabari. Ana barzahu kuma wata ran sai ka ganka a dandalin alkiyama. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Alqadiru, Allah shine mai iko, yana da iko akan komai. Za mu yi magana akan wannan, akwai gaba ta musamman. Wannan siffa ce ta Allah wadda take tabbatar da Allah yana da iko akan komai. Ba wai Allah yana da iko akan abin da yake so ba. Wannan aƙida ce ta Jahamiyya da Mu'tazila. Allah yana da iko akan komai. Mu'tazila da Jahamiya suka ce Allah yana da iko akan abin da yake so.
Abubuwan da baya so to ba shi da iko a kansu, don haka suke afkuwa ba tare da ya so ba, ba kuma tare da yana da ikon ya hana ba. Da yana da ikon ya hana da ya hana, amma da yake baya da iko sai suka fi ƙarfin shi suke faruwa. Wannan ita ce jimillar aƙidar Mu'tazila a ƙarƙashin ƙaddara ta Allah. Amma Ahlus Sunna da sauran jama'ar musulmi suka ce Allah yana da iko akan komai. To waccan aƙida da yake ita aka gada a wannan ƙasa tamu Najeriya, iyaye da kakanni, shehunnai da malamai, sai ka ji mutum ya ce inna Allah qadirun ala ma yasha'u, Allah mai iko ne akan abin da yake so. Wannan muguwar aƙida ce. A Allah mai iko ne akan komai, haka nassin Qur'ani ya ce wallahu ala kulli shay'in qadirun. Duk Qur'ani, duk hadisi, babu wallahu ala ma yasha'u qadiru, babu wannan. Sai dai wallahu ala kulli shay'in qadirun, Allah mai iko ne akan komai. As-sami'u, Allah shine mai ji. Na daga cikin bayanin nan ka ji don Allah, ga Aisha tana ɗaka ana hira a bayan ɗakinta amma ba ta ji, amma Allah yana saman bakwai yana ji. Akwai mai siffa irin wannan? Yanzu abin da ake a gidanka kana jiyowa? Ba ka jiyowa, amma duk idda ake abu Allah Maɗaukakin Sarki yana ji. Wannan ya ƙara bambanta maka siffa ta Allah da siffa ta halitta. Dukkan wata siffa ta halitta tana da iyaka, tana da zango. Idan jin ka ya tafiya, ya tafiya, ya tafiya tazara, sai ya daina ji, ba dan an daina wannan abun ba. Kamar rediyo, idan aka yi tafiya, aka yi tafiya, aka yi tafiya, aka yi tafiya, sai ka ga MW ta ɗauke, sai SW ce za ta dawo. Medium wave sai ɗauke, sai me? Sai short wave. Sai ka sa canji, ba za a faɗi da Hausa, sai ka buga canji. Yanzu ba ka iya kama BBC sai ka sa me? Sai ka sa canji, saboda nisa ya yi nisa. Amma kana iya kama Murya America, me yasa? Saboda ainihin suna da area kusa da kai. Da ba su da area kusa da kai, labaran ƙarfe 6 nan da kake kamawa can gaban tashar Zaria da kake sawa can ba zai kamu ba. Don haka in ka zo baka kama su da yamma ko da daddare, sai ka buga canji, saboda nan ba MW ba ne, ba medium wave ba ne. Wato ya nuna abin yana da iyaka ko? To haka jin ka yake da iyaka, haka ganin ka. Da za ka je fili fetal a daji, ka ɗaga kanka kana kallon wannan fili, ba bishiyoyi, babu komai, in nisa ya nisa sai ka ga sama ta haɗe da ƙasa. Ko ba sama ce ba ta haɗe da ƙasa, tsabar ganin ne ya zo iyaka kawai, ganin ka ya ƙare. Amma da za ka yi ta tafiya haka, za ka yi ta tafiya, ba idda za ka je ka ga saman ta haɗe da ƙasa. Ashe wannan haɗewar da ta faru ganin ka ne ya ƙure iya nan. Haka mun fahimci wannan da kyau ko? To amma Allah Maɗaukakin Sarki ba haka ba ne siffar shi. Cikakkiyar siffa ce, kammalalliya ce, taka kwana ƙasashiya ce. Albasiru, Allah mai basira ne, Allah mai gani ne. Al'aliyu, mala ya sake maimaita kalmar al'aliyu, maɗaukaki, domin wannan gabar, wannan jumlar da malam yake lissafo sunayen Allah nan, shimfiɗa ce zai yi akan wata katafariya aƙida ta musulmin duniya, ita ce cewa Allah a sama yake. Don haka yake ta nanata al'aliyu, maɗaukaki. Can ya faɗa da farko, nan ya sake zuwa daga ƙarshe-ƙarshe ce al'aliyu, Allah shine maɗaukaki. Maɗaukakin wanne iri? Alkabiru, babba. Ba ɗaukaka irin ta House of Representatives, House of Assembly, ɗaukaka irin ta shugaban ƙasa, a ɗaukakar da ke tare da girman da babu kamar shi. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata gare shi. Wa annahu, sai malam ya ce kuma lallai shi Allah Maɗaukakin Sarki, fauqa arshihil majid bi zatihi, yana birbishan al'arshi da zatin shi. Ina ma'ana birbishe da Hausa? Saman al'arshi. Idan aka ce birbishe da sama, kalmomi ne waɗanda na Hausa, abin da suke nunawa ita kanta al'arshin Allah Maɗaukakin Sarki yana sama da ita. Yaya yake sama da ita? Ba wanda ya sani sai shi, amma dai yana saman al'arshi. Sai malam ya fassara da cewa bi zatihi. Menene zati da Hausa? Gangar jikin shi. Wannan kuma ba aƙida ce ta tajisimi ba, ta tabbatar da Allah yana da jiki. A'a, malam yana fassara ayoyin Alƙur'ani ne da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yadda za a fahimce su. Ya wannan shine ma'anar fiqihu. Idan da malamin fiqihu zai zo ya ɗauko kalmomin hadisi ko kalmomin Ƙur'ani ya kawo, Yau ai har yanzu bai yi tafsiri ba, malamin tafsiri ne. In malamin fiqhu ne, har yanzu bai kawo fiqhu ba. Da zai ce innamal a'malu binniyati, sai kuma ya zo ya ce wa min fiqhi hadha hadith innamal a'malu binniyati, me yayi? Da zai ce idza jaa nasrullahi wal fathu, sai ya ce wa tafsiru ala zalika idza jaa nasrullahi wal fath, yayi tafsiri? Sai ya kawo kalmomin da zai sauƙaƙe maka, ya ƙara wasu, ya rage wasu, don ka fito ma'anar ta fito ka fahimce ta. Don haka malam ya kawo bi zatihi, Allah Maɗaukakin sarki da zatin shi yana saman al'arshi, amma wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Allah yana kowane wuri da ilimin shi. Jama'a, wannan risala ce muke karanta fa, risala ta Ibnu Abi Zaidin al-Qayrawani, wadda ake zuwa rabon gado da ita. Jama'a, mun fahimta? Eh, duk Najeriya, duk ƙasa Hausan za a je rabon gado, za ga akar makallawa ya makalo risala ya taho da ita. Ita ce fa muke karanta yanzu, ba wani littafi ne daga Saudiya ba. Gashi mai risala ya ce lallai tabbas shi Allah yana saman al'arshin shi mai girma da zatin shi, amma yana kowane wuri da ilimin shi. Ma'ana Allah baya kowane wuri da zatin shi, zatin shi yana saman al'arshi, amma ilimin shi kuma ya ishi ko'ina. Wannan ita ce aƙida ta 'yan mazan jiya daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayansu da kyautatawa. Idan ba ku manta ba, a karatunmu na ƙarshe na fara muku wata ishara akan cewa na yi tahqiqi da kawo tarihin wannan mai littafi da littafin nashi da littattafan da ya rubuta da malaman shi da ɗaliban shi da matsayin wannan risala da sauransu. Muƙaddima doguwa. To wannan muƙaddima kuma na haɗa ta tare da tahqiqin littafin, tare da kuma ta'aliki, wato takaitattun sharhohi a ciki. To a cikin wannan sharhin nawa, a cikin shafi na 21, saurara ka ji da kyau, sai na ce, qultu, ni Muhammad Awwal Adam, sai na ce ajma'al muslimuna min as-sahabati wat-tabi'ina ala annahu ta'ala fawqa arshihil majid. Musulmi tun daga kan sahabbai da tabi'ai sun haɗu akan cewa lallai shi Allah Maɗaukakin sarki yana saman al'arshi shi mai girma. Wa arshuhu, ita kuma al'arshin tashi, fauka samawatihi, tana sama da samman shi. Al'arshi tana saman sama. Sama ta ƙarshe ita ce sama ta bakwai, to al'arshi tana saman sama ta bakwai. Ba'inun min khalqihi, sannan kuma ita ainihin wato al'arshi ɗin ta yi nisa, ko kuma shi Allah Maɗaukakin sarki ya yi nisa daga ainihin halittun shi, wato ba kusa da su yake da jikin shi ba, ya yi nisa daga ainihin gare su da zatin shi. Wa qala Abu Nasrin, al-Imamu Abu Nasrin as-Sijzi, wani babban malami ne daga cikin malaman ainihin farko da suka gabata, al-hafizu, babban mahaddaci ne, ya faɗi fi kitabil Ibana, a cikin littafin shi mai suna Al-Ibana, ba Al-Ibana an Usulid Diyana ta Abul Hasan ba, malamai da yawa sun rubuta Al-Ibana. Ya ce wa a'immatuna, manya-manyan limamanmu na musulunci, ka Thauri, kama al-Imamu Thauri, wa Malikin, da Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, shehun mazhabin baki ɗaya, wa Ibn Uyayna, da Sufyan dan Uyayna, wa Hammadu ibn Salama, da Hammadu dan Salama, wa Hammadu ibn Zaidin, da Hammadu dan Zaidin, wa Ibn al-Mubarak, da al-Imamu Abdullahi dan Mubarak, almajirin Maliku ne shi ma, wa Fudail ibn Iyad, da Fudail dan Iyad, wa Ahmad, da al-Imamu Ahmad dan Hanbali, wa Ishaq, da Ishaq dan Rawiya. Duk waɗannan limamai namu na musulunci, limaman tauhidi, limaman aqida, limaman fiqhu, muttafiquna, sun haɗu baki ɗaya, ala anna Allah fawqa al-arshi bi zatihi, akan cewa Allah yana saman al'arshin shi da zatin shi, wa anna ilmahu bi kulli makanin, kuma ilimin Allah yana kowane wuri, amma zatin shi yana sama. Duk waɗannan gimshiƙan malamai sun haɗu akan wannan aƙida. Na daga cikin abubuwan da na faɗi a muƙaddimar wannan littafi, na ce abin mamaki, a yau za ka samu jimillar musulmi masu ɗimbin yawa suna cewa suna bin manyan malaman fiƙihu, amma kuma ba sa bin su wajen aƙida. Yanzu ka ji duk waɗannan manya-manyan malaman fiƙihu waɗanda ake koyi da mazhabinsu a duniya, Baki ɗayansu sun haɗu akan cewa annallaha fawqa al'arshi bi zatihi, Allah yana saman al'arshi da zatin shi, amma wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, amma da ilimin shi yana kowane wuri. Wa qala Abu Nu'aymin al-Hafiz sahibul Hilya fi al-i'tiqad alladhi dhakara annahu i'tiqadu salafi wa ijma'ul umma. Al-Imam Abu Nu'aymin al-Asbahani mai littafin Hilyatul Awliya'i, barka ji abin da ya ce a cikin wani littafi nashi da ya rubuta game da aƙida, kuma ya ce duk abin da ke cikin littafin su ne jeren giyar aƙidan malaman farko, salafu kenan, daga cikin sahabbai da tabi'ai. Sannan al'ummar musulunci baki ɗaya sun haɗu akan duk abin da ke cikin wannan littafin, to ita ce aƙidar da ainihin suka yadda da ita. Qala fihi, saurara ka ji abin da ya ce, cewa yi wa innal ahadith allati thabatat an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fil arshi wastiwa'i Allah ta'ala alaihi, dukkan hadisai tabbatattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama waɗanda ke magana game da ainihin al'arshi da kuma cewa Allah maɗaukakin sarki ya daidaito a saman al'arshin nan, ya na biha, dukkanin ainihin wato salaf, sahabbai da tabi'ai da al'ummar musulmi sun haɗu akan cewa sun yarda da duk hadisan da ke cewa Allah yana saman al'arshi. Wa yuthbitunaha, kuma suna tabbatar da waɗannan hadisai, min ghairi takyifin, ba tare da sun siffanta yaya Allah yake a saman al'arshin ba, wala tamthilin, ba tare da sun buga misali ba. Babu malamin da ya taɓa cewa Allah yana zaune akan al'arshi kamar yadda nake zaune akan kaza. Ba malamin da ya taɓa buga misali. Kamar yadda Allah ya faɗa ya shiru, shi ma sai ya faɗa ya shiru. Baya kaifantawa ya ce ga yadda zaman yake, baya kuma buga misali ya ce kamar irin yadda wane ke zama akan kaza. Ba a wannan. Wa anna Allah ba'inun min khalqihi, kuma malamai baki ɗaya sun haɗu akan cewa Allah ya yi nisa da halittun shi da ainihin wato zatin shi. Allah ya yi nisa daga halittun shi da zatin shi. Wa khalquhu ba'inun minhu, halittun Allah ma nesa suke da shi, ba kusa suke da shi ba ta wajen zatin su da zatin shi. Wala yahullu fihim, kuma Allah baya hululi, baya shiga cikin mutane. Aƙidar Kiristoci da suke cewa Allah yana shiga cikinsu, sai ka ji ya ce Ruhi Mai Tsarki ya bushe ni. Kalmar kenan in kai baka gane Hausa Kiristoci ba, wai Allah ya sauka a cikin shi, don haka zai ta surutu, duk abin da yake faɗi Allah ne yake jawabi. To wannan aƙidar ma akwai 'yan ɗariƙu da suke da ita. Wala ya tamazzaju bihim, kuma malaman farko tun daga kan sahabbai har tabi'ai sun haɗu akan cewa Allah baya cuɗanyuwa da ainihin wato halittun shi, ya zo ya cuɗani ya cuɗanyi da su, Allah baya haka. Wa huwa mustawin ala arshihi fi sama'ihi min duni ardihi, Allah ya daidaitu a saman al'arshin shi a sama ba a ƙasa ba. Kaji gwari-gwari kenan, dalla-dalla kenan, a sama ba a ƙasa ba. Wa qala al-imamu Abubakar al-Ajurri fi kitab shari'a. Al-imamu Abubakar al-Ajurri a cikin littafin shi mai suna Kitabu Shari'a, littafi ne game da aƙida, ma'ana aƙida ita ce shari'a jama'a. Shi yasa duk gwamnatin da ta kafa shari'a ta ce babu magana aƙida, to wannan zindiƙanci ne. Dole ne sai an yi maganar aƙida. Yau me bambance mu da sauran kafiran duniya ba aƙida ba? Aƙida ta fi komai muhimmanci jama'a. Malam Ajurri ya ce allazi yadhhabu ilaihi ahlul ilmi, maganar da malamai suka tafi a kanta ita ce annallaha azza wa jalla ala arshihi, Allah yana saman arshin shi, fauqa samawatihi, kuma saman samman shi, bisa da sama. Wa ilmuhu, ilimin Allah kuma muhitun bi kulli shay'in, ya kewaye komai. Wa qad ahata bi kulli shay'in, kuma Allah ya kewaye komai, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ilimin shi ya kewaye komai, shi kuma yana sane da halin da komai yake ciki. Wa qad ahata bi jami'i ma khalaqa fi samawati al-ula wa bi jami'i ma fi sab'i ardina. Allah yana sane da dukkan abin halittun shi da ya halitta a cikin sammai maɗaukaka. Allah yana sane da dukkan halittun shi da ke cikin ƙasa tun daga ta ɗaya har ta bakwai. Kana noma sai ka haƙo wani ƙwaro, Sai ka gan shi lafiya lau kamar ya yi wanka ya shafa mai. Ba haka ba ne? A nan cikin ƙasar nan, a nan arzikin shi yake zuwa. Kai in aka binne ka cikin ƙasar, kai minti 10 ƙarshen ta aka ciro ka sai an yi maka ƙarin ruwa buta nawa. Jama'a mun ga, amma shi kuma yanzu da ka fito da shi ne ma ka tayar mai da hankali. Allah kuma yana sane da shi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Wa qala Abu Muti'in, wato yadda na ɗaukin ma ta'aliƙin wannan littafin, duk wani wuri mai muhimmanci in na zo ina tsawaitawa wajen ainihin ta'aliƙin in kawo. Yanzu nan yadda na tsara, mai risala ya zo da maganar samantakewa Allah a wuri biyu. Wurin farko shine wannan. To nan ina ruwan maganganun malamai ne zalla, sai na gama tsaf sai in faɗi littafin da na ɗibo su. Wuri na biyu kuma a nan ruwan ayoyi na Alƙur'ani da hadisan manzon Allah kaɗai zan yi, sallallahu alaihi wasallam, sannan sai kalmomin da malamai na akida irin su Tahawi da makamantansu suka faɗi a cikin littattafansu. Don haka nan maganganun malaman ne muke karantowa don ka ji cewa Allah yana sama da zatin shi, ilimin shi yana ko'ina. Ba wai ni na fara faɗan wannan ba, ba mai risala ya fara faɗe ba. Kana jin manya-manyan malamai. Ga wani babban malami, almajirin Abu Hanifa ne, ya ce, wa qala Abu Muti'in Alhakam ibn Abdullahi Albalkhi, Alhakam dan Abdullahi Albalkhi, Abu Muti'in almajirin Abu Hanifa, ya ce, sa'altu Aba Hanifata amman yaqulu la a'rifu rabbi fis sama'i am fil ardi. Na tambayi malami na Abu Hanifa, na ce, ala gafarta malam, ina hukuncin mutumin da yake cewa ni ban san inda ubangiji na yake ba, ko ubangiji na na sama ko yana ƙasa, ni ban sani ba. Qala Abu Hanifa ya ce, qad kafara, ya zama kafiri tunda ma ya ce bai san inda ubangijin shi yake ba. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Sai ya ce, li anna Allah ya kulu, domin Allah yana cewa alal arshi stawa, Allah ya daidaito akan al'arshi. Yo in ba kafirci ba, dan me Allah ya ce ga inda yake, kai kuma ka ce wai baka san inda yake ba? Waɗannan masu aƙidar waƙafu kenan. In kana karatu cikin aƙida zaka zo zaka ji an ce maka masu aƙidar waƙafu a ɓangaren Allah da ɓangaren Alƙur'ani suna da wannan aƙidar. Shin Alƙur'ani magana Allah ne ko ba magana Allah ba? Wasu suka ce magana Allah ne, wasu suka ce ba magana Allah ba. Wasu da suka tashi suka yi wayo sai suka ce a'a, mu ba mu sani ba. Sai aka ce to kun zama kafirai, don wannan munafunci ne. Ƙarya ne ka ce baka da ra'ayi akan Ƙur'ani magana Allah ne ko ba magana Allah ba. Ka ƙaryata, baka yadda cewa Ƙur'ani magana Allah ba ne, shi ya kai ka ga yin dungu. To dungun ma ba zai ƙetarar da kai ba. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To mutumin da zai ce ni ban san da Allah yake ba, ko a sama yake ko a ƙasa yake, ni ba ruwa na, wannan matsala ba ruwa na da ita. Abu Hanifa ya ce ya zama kafiri, domin ai Allah ya ce Allah a sama yake. Yo ka faɗa kamar yadda Allah ya faɗa mana. Ko kuwa in aka ce ina Allah yake, ka ce alal arshi stawa, ka yi shiru, to sai ka ce a ban san da yake ba, to wannan kafirci ne a zuciyarka. To shine Abu Hanifa ya fito maka da aƙida ƙarara, ya ce to ba wani abu ba ne, kafirci ne kawai. Walakin la yadri al-arsha fi samai am fil ardi. Sannan aka sake tambaya Abu Hanifa, ina hukuncin mutumin da ya ce shi bai san al'arshi tana sama ne ma ko tana ƙasa ba? Faƙala, sai ce, idza ankara annahu fi sama'i faqad kafara. Idan har mutum ya musun cewa al'arshi tana sama, to nan ma ya kafirta. Wa qala Malikun, al-imamu Malik cewa ya Allahu fi sama'i, Allah yana sama. Wannan ai daidai da aya Alqur'ani ce, a amintum man fi sama, ba haka ba ne? Allahu fi sama'i. To waɗannan ayoyi za mu zo da su mu bayani insha Allahu ta'ala. Imam Malik ya ce Allah yana sama, ilmuhu fi kulli makanin, amma ilimin shi yana ko ina. Ina mabiya Imamu na Maliki? Kun ji aƙidar Imamu na Maliki fa. Kar ya zama ka ɗauki fiƙihun Imamu na Maliki ai ta bala'i da kai, amma kuma an zo wajen aƙida, Imamu na Maliki ya ce Allah yana sama amma ilimin shi yana ko ina, sai ka ce a'a, Allah yana ko ina. To ka saba Imamu na Maliki. Wa yaqulu Ibn al-Qayyim, al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce, inna hadha ittifaqun min ahli al-islam hakahu ghairu wahidin. Wannan ittifaqi ne cewa Allah a sama yake, jama'a, al'ummar musulmi baki ɗaya sun haɗu, Ba kuma malami ɗaya ba da labarin wannan haɗuwa ta al'umman musulmi ba, amma daga cikinsu malam ya ce minhumul Imamu Uthman ibn Sa'id Darimi. Akwai wani babban malami, al-Imam Uthman ibn Sa'id ad-Darimi, ba Darimi mai littafin Sunan ba. Fi naqdihi alal Muraisi, akwai wani shaidanin malami, Bishirin al-Muraisi, ya yi shaidanci. Za mu kawo tarihin shi can gaba in karatun risalan nan ya yi karatu. Dan har yanzu ru'usul aqlami fa ake, har yanzu cikin shimfiɗa shimfiɗa ake. Da ya zo raddi ga wannan malami, qala fi hadhal kitabi, ga abin da malam ainihin Darimi ya faɗi a cikin wannan littafi, ya ce qala Ahlus sunna, malaman sunna. Ina waɗanda ke cewa wai kalma Ahlus sunna ma wai ba a santa ba sai zamanin Ibnu Taymiyya? Wannan magana fa an yi ta tun shekaru wajen 1200 ne da suka wuce. Jama'a mun gane, Ibnu Taymiyya yau shekarun shi 700 ne da wani abu da mutu, bai ƙarasa ba. Gashi ya ce qala Ahlus sunna, malamai mabiya sunna suka ce inna Allaha bi kamalihi fawqa arshihi, Allah baki ɗayan shi, ɗungurungum ɗin shi, yana saman al'arshin shi. Ya alamu, amma yana sane, wa yasma'u, kuma yana ji, min fawqil arshi, tun daga saman al'arshi, duk abin da ake a ko'ina kuma yana ji, amma yana saman al'arshi. La yakhfa alaihi khafiyatun min khalqihi, wani abu da zai ɓoye daga cikin halittun shi ba zai ɓoye ga Allah ba. Da za ka shiga cikin akwati, ai maka likafani a cikin akwatin, ka ce matarka ta jefa ka a ƙarƙashin gado, a ƙara ɓoye ka, duk abin da kake a cikin likafanin nan, matuƙar kana da rai kana motsi ko me kake yi, Allah yana sane da abin da kake. Wa qala Sa'id ibn Amir ad-Dab'i, al-Imam Sa'id ibn Amir ad-Dab'i, Imamu ahli al-Basra ala ra'as al-mi'atayn, wanda a lokacin da hijira ta kai shekaru 200 shine babban malami da limanci na ainihin mutanen wannan zamani. Wa zukira indahu al-Jahamiyya, sai aka ambaci 'yan aƙidar Jahamiyya. 'Yan aƙidar Jahamiyya, jama'a, suna nan, waɗannan mutane da suke cewa ceto ƙarya ne, Annabi Isa ba zai dawo ba, Yajuju wa Majuju ba za su fito ƙarshen duniya ba, Dajjal ba zai zo ba. Waɗannan su ne Jahamawa, su ne kuma suke musun siffofi ga Allah Maɗaukakin Sarki. To da aka yi magana Jahamiya a wurin wannan malamin, faƙala, sai ya ce hum sharrun qaulan minal Yahudi. Waɗannan maganganu, wajen maganganun da suke faɗi, waɗannan mutanen sun fi Yahudawa wa Nasara sharri, sun fi Yahudu da Nasara sharri wajen maganganunsu da suke faɗi. Domin kuwa kadijta ma ahlul adiyani minal muslimina wa ghairihim, masu addinai baki ɗaya sun haɗu tun daga musulmi har waɗanda ba musulmi ba, ala anna Allah fawqa samawati ala al'arshi. Duk wani mai bin addini ya haɗu akan cewa Allah yana ainihin saman sammai bakwai, a saman al'arshi. Wannan ijma'in hadda Fir'auna a ciki. Har Fir'auna ya yarda Allah a sama yake, don da ya tashi ƙaryata Annabi Musa cewa ya Hamana ko auqidni ibn li sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Yace a gasa bulo, ai marmaza ai mishi gini yanzu yanzu nan. Yace saboda Annabi Musa yayi wa'azi ya ce Allah na sama. Yace ina ganin ƙarya ne, bari in leƙa an gani. Wato ƙaryata Annabi Musa yake, amma da ya tashi neman Allahn Annabi Musa, ina ya ce zai tafi? Sama. Wato in dai har Annabi Musa yana da Allah, to yana sama. Har Fir'auna ya yadda. Don haka ya ce ahlul adiyani, masu duk addinai, har su Fir'auna. Duk kafiri, duk maguzancin mai addu'a ya tashi, ina yake ɗaga hannu? Sama. Duk wanda aka cuta, ko Kirista ko Bayahude, in ya dangwala hannu sai nuna sama. Duk wani bebe ko kurma ko wani mai kwalan-kwalan, duk abin da ya taba, ina zai nuna? In ya Allah ya isa, sama yake nuna. To duk sun haɗu akan haka. Wa qalu, amma su Jahamiyya, hum, sai suka ce laisa alal arshi shay'un, ba komai akan al'arshi, ba komai akan al'arshi. Yanzu wai saboda zindiƙanci ba za su yadda su faɗa yadda Allah ya faɗi ba, su ce istawa alal arshi, sai suka ce laisa, laisa, ba komai akan al'arshi, ba komai, al'arshin haka take khaliya, ba komai akan ta. Summa yaqulu Muhammadun al-Awwal Ibnu Adam an-Nijeri.
Al-mulaqab bil Albani hafizahullah wa ra'ahu. Ni kuma daga ƙarshe sai na ce, hadha alladhi i'taqadahu as-salaf wal muslimuna ba'dahum. Wannan aƙidar ta 'yan mazan jiya daga cikin sahabbai da tabi'ai da al'umman musulmi baki ɗaya, huwa i'tiqaduna, ita ce aƙidar mu, mu suwa? Nahnu al-muslimuna salafiyuna fi Nigeria, mu musulmi masu bin aƙidar 'yan mazan jiya a nan Najeriya. Wa nahnu nabra'u ila Allah min kulli ma khalafa i'tiqad salafi salihi wal muslimina min ba'dihim. Kuma mu musulmi da ke rayuwa a wannan ƙasa Najeriya, mun yi baran-baran daga kowa, mun koma ga Allah, ba ruwanmu da duk wata aƙida da ta saba wa aƙidar 'yan mazan jiya na gari da kuma sauran al'ummar musulmi da suka biyo bayansu. Shi daga ƙarshe na ce ka duba littafin Ibn al-Qayyim, Mukhtasar Sawa'iq al-Mursala ala al-Jahmiyyah wal Mu'attala, a cikin juz'i na 2, shafi na 414 zuwa 415. Ƙarshe sai na cike da wata waƙa, wani baiti na waƙa: wa rabbul arshi fawqa al-arshi lakin bila wasfi tamakkuni wattisafi. Mai littafin Bad'ul Amali shi ya ainihin kawo wannan waƙa: wa rabbul arshi fawqa al-arshi lakin bila wasfi tamakkuni wattisafi. Ubangijin al'arshi yana saman al'arshi, sai dai ba tare da muna siffanta yadda yake saman ba, ba tare da ainihin kuma muna kwatantawa ba. ولتفصيل الأدلة القرآنية والحديثية وسرد أقوال واعتقاد علماء الأمة لهذه الفقرة. Wannan littafin na kasa shi gaba-gaba. Wannan gabar da take nuna Allah yana saman al'arshi da zatin shi ita ce gaba ta 7 a yadda na farfasa littafin. Sai na ce to wannan gaba, in kana son ganin dalilanta na Alkur'ani da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa i'tiqadu ulama'i al'umma, da kuma aƙidar malaman al'umman musulunci, li hadhihi al-faqara, in kana son ganin dalilai na wannan faqara, unzur al-faqrat al-ashira, sai ka duba ainihin ta'liqin da zan yi akan gaba ta 10 min hadha at-ta'liq at-tayyib, a ƙarƙashin wannan ta'liqi da nake mai daɗi. Ƙarshen ta'liqin da nake na a ƙarƙashin wannan kalmar, jama'a, in Allah ya so, in kana buƙatar wannan littafi da wannan ta'aliki da muka yi, ₦100 ne kaɗai za ka bayar. In aka rubuta sunanka za a buga, sai ainihin a baka insha Allahu ta'ala. To jama'ar musulmi, kun ji wannan kenan. To bayan nan sai gaba ta nawa? Sai gaba ta 8, sai ce khalaqal insana. Haka yake ko? Allah mahalicci ya halicci mutum da kanshi. Wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, kuma Allah yana sane da abin da zuciyar mutum take kokanta mishi, kai da komowa, tunani, wasuwasi da zuciyar mutum take. Allah Maɗaukakin Sarki yana sane da duk abin da zuciyar take tunawa. Ma'ana Allah shi ya halicce ka, da ya halicce ka kuma ba wai kamar Bature ne da ya ƙero Japan, daga Japan ya ƙero Toyota, daga Faransa ya ƙero Peugeot, ba shi kenan ba. Yanzu bai san halin da Peugeot da ya ƙero wadda ta taho Najeriya, ya san halin da take ciki? Ya san yadda ƙarar kafiretan ta yake daga sadda ya ta. Amma dangane da Allah ba haka ba ne. Da Allah ya halicci mutum kuma yana nan yana sane da duk abin da zuciyar mutum take tunawa. Ma'ana in har ya zan Allah yana sane da abin da zuciyar mutum take riya mishi, to fa min babi aula Allah yana sane da duk abubuwan da gaɓoɓi suke yi kenan. Tunda zuciya ita ce can ciki a ɓoye, daga tsakanin kai da ranka me kake yi Allah yana sane. To ina kuma a ce abin da hannunka yi, ko abin da ƙafarka ta je, ko kuma inda idonka ya kalla, ko abin da hancinka ya sansana, ko abin da kunnenka ya ji. Hanci yana zunubi, hannu na zunubi, ƙafa na zunubi, kunne na zunubi. Tsegumi, manzo Allah ya ce in ka je tsegumi da kunnenka, ka kara kunnenka, ba a so ka ji magana, ka ji ta, ranar alkiyama za a narka dalma a ɗura maka a cikin kunnen, a doɗa kunnen. Ka san ko ba yadda za a doɗa kunnenka da dalma kuma a ce ka je aljanna? Kai ma ka san da ya fi dacewa da kai. In kana son ganin wannan misalin, je ka kasuwar Muciya wurin masu narka dalman nan, ka ga wuta ta narka dalma. Ka kaddara wannan dalmar duniya kenan, ka ce da Allah kai kafinta ko tafinta, ɗura mini nan mu ɗan ji kaɗan yaya.
Don in gane misalin da kyau. Za ka iya? To balle dalmar lahira, jama'a. Allah ya kiyaye. Wa huwa aqrabu ilaihi min hablil waridi. Allah Maɗaukakin sarki ya fi kusanci da mutum fiye da ainihin hablil waridi, jijiya wadda take gangaro mishi da jini. Wannan jijiya wadda da hannu in ka ɗan zungure ta sai ka ji a ranka, ita ce jijiyar da ta fi kusanci da ran mutum. To Allah kuma ya fi ka kusa da ita, ma'ana ya fi ka kusa da ranta. To ko wannan kuma dalili ne ko tufka ce da warwara akan magana mai risala, cewa kuma to yanzu gashi kuma mai risala ya ce Allah ya fi ka kusa. Wannan yana magana wajen sanin halin da kake. Ina dilalatul iqtirani? Ita ce wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. To da ya ce wa huwa aqrabu ilaihi min hablil waridi, sai zama bi ilmihi kenan. Allah yana sane da kai, yana kusa da kai akan sanayyar duk abin da kake yi, amma ba wai yana sane da kai da zuciya shi. Yo, in haka ne fa akwai ta'addud kenan, aqida addadar da Allah, cewa Allah ya zama daban-daban, za ta sake dawowa. Domin Allah yana tare da wani da zatin shi a daidai wuyan shi, Allah yana tare da wani, to yanzu Allah zai zama adadin mutane kenan. To daga nan sai aqidar hululiya ko wahdatul wujudin sai ta sake dawowa. Wa ma tasqutu min waraqatin, waɗannan da ayoyin Alqur'ani ne, ba sai an yi dogon bayani. Wa ma tasqutu min waraqatin, babu wani ganye da ke faɗowa daga ainihin kan bishiya, illa ya'lamuha, sai Allah yana sane da shi. Ka je ka ga duhuwa a daji inda bishiyoyi suka taru suka yi duhu, da wani ganye zai tsinko ya faɗo a dajin odar garinku, Allah yana sane da shi. A daidai wannan lokacin kuma wani ganyen yana can yana faɗowa a India, wani yana can a Japan, wani yana can a Iran, wani yana can a ƙasa kaza. Duk Allah yana sane da su. Ina fata an gane. Illa ya'lamuha, sai da ya zan Allah yana sane da duk waɗannan ganyayyaki da suke faɗuwa. Wala habbatin, babu wata ƙwaya, ƙwayar hatsi ce ko ƙwayar tsakuwa ko dutse ko kuma ƙwaya ce mai daraja, zinare ko azurfa ko makamantan haka, fi zulumatil ardi, a cikin duhuwai na ƙasa, duhu cikin duhun ƙasa, duk wata ƙwaya da ke wurin. Wala ratabin, babu wani ɗanyen abu, wala yabisin, babu wani busasshen abu, illa fi kitabin mubin, sai dai zan yana rubuce a cikin littafi mai bayyana al'amura. Wannan shine ake kira Allahul Mahfuz. Dukkanin wani abu da ka sani yana nan ainihin a rubuce a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, sai da ya rubuta shi, ɗanye ne, busasshe ne, wannan abu yana nan a rubuce a cikin Lauhul Mahfuz. Kai ɗin nan za a ɗauki cikin ka rana kaza, za a haife ka rana kaza, za ka yi kaza rana kaza, har ka gama rayuwarka. Wuta za ka je ko aljanna? In an yi tashin alkiyama, a dandalin alkiyama kana tsaye kusa da wane da wance da wance, duk waɗannan abubuwan sai da ya zan yana rubuce a cikin al'arshi, a jikin ainihin Lauhul Mahfuz. Wannan ainihin littafi, Allah Maɗaukakin Sarki da ya fara halitta ta farko ita ce alƙalam. Nun wal qalami wa ma yasturun. Wannan alƙalami shi Allah ya fara halittawa. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta wannan alƙalami, sai ce da shi, "Uktub, ka ci gaba da rubutu." Sai ce, "Me zan rubuta?" Sai ce, "Ka rubuta abin da zai faru tun daga yanzu har duniya ta tashi." Don haka alƙalamin kullum cikin rubutu yake, rubutu yake, hatta sa'ad da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mi'iraji daga ƙasa, ya Allah Maɗaukakin Sarki ya kai shi zuwa saman bakwai, Allah ya kai shi fada shi, ya ce sai da ne sama, ne sama, ne sama, ya ce hatta sami'tu sarifal aqlami, sai da na ji ƙara alƙaluma Allah waɗanda suke rubutu akan ƙaddarorin Allah Maɗaukakin Sarki, abubuwan da Allah ya tsara za su faru. Saboda haka wannan jama'a ba kuma garanti ba ne akan cewa to tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya rubuta yadda zan zama, to bari in hole yadda na so kawai tunda ya na iya. A'a, da Allah Maɗaukakin Sarki ya tashi sai ya halicce ka, sai ya halicci kyawawan ayyuka, sai ya halicci munanan ayyuka, amma sai ce kada a yi munanan ayyuka. To yanke hamzarin kenan. Da a ce bai ce kada a yi munanan ayyuka ba, to idan kai mugun aiki ba zai azabtar da kai ba. Yanzu idan kai mugun aiki, asali ba mugun aikin ne zai sa azabtar da kai ba, sai rashin jin maganarka. An ce kada ka yi, Kai an ce ga abu mai kyau kayi, ka ƙi, kalla lamma yaqdi ma amara. Abin da aka ce yayi bai yi ba har ya mutu. Abin da ba a ce yayi ba fa shi ya je yana aikatawa. Abin da yake kai mutum ga azabar Allah ko fushin Allah kenan shine karya doka Allah, ƙin bin umarnin Allah, da kuma dogara da ƙaddara. Ai an riga an rubuta duk abin da zan yi, don haka bari in ta yin abin da na so. To a nan ma kuma za ka zo ka ji gabar da take cewa to yanzu wannan abin da kake da a ɗaukaka cewa tunda dai Allah ya kaddara komai a rubuce, bari in yi abin da zan yi kawai, shikenan, kaddara Allah ce, ba yadda na iya. To wannan kuma tabbatar da kaddara Allah kake yi, za ka je kai ta yin shigantakarka, ta yiwu dama Allah ya kaddara dan wuta ne kai. Waɗannan abubuwan da za ka yi ta yi sai su tabbatar da wannan al'amarin kamar yadda muka karanto a baya. Fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Kowa sai kaga an sauƙaƙe mishi abin da aka halicce shi don ya yi shi. Fir'auna da aka halicce shi, an halicce shi ne don ya yi kafirci, sai dai Allah baya son kafirci. To shikenan sai kafirci ya zama yana da sauƙi ga Fir'auna. Musa da aka halicce shi, an halicce shi don ya zama bawan Allah, annabin Allah, salihi daga cikin manyan manzannin Allah. Sai zama biyayya ga Allah da bin halaye na gari suna da sauƙi ga Annabi Musa. Kamar yadda yake saɓan Allah abu ne mai wahala, ba zai yiwu ba ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Haka musulunta ta gagara, ta zan tana da wahala ga Fir'auna. Me yasa? Saboda Allah ya ƙuntata mishi hanyar da zai biya samu rahama domin ya tabbatar da alkawarin Allah. Allah ya sauƙaƙe wa Annabi Musa hanyar da zai biya samu rahama. Saboda haka zaka ga kowa yana samun sauƙi akan abin da Allah ya kaddara zai zama. In ka je ka samu kafinta, sai ga yanka katako yana da sauƙi gare shi. Da za ka kira tela ka ce, "Don Allah tela, ina so ne almakashin nan naka ka yanka min katakon nan yanzu," zai yiwu? Wannan abu ne mai wahala gare shi. Haka ne? Amma tela kuma in ya kama yadi fa, sai ga abu ne mai sauƙi gare shi. Shi kuma kafinta da za ka samo shi ka ce, "Don Allah da zartan nan nashi marmaza ya yanka maka wando," zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Sai kaga kowa yana shan wahalar abin da ba a sauƙaƙe mishi shi ba. To shine sai malam ya ce, alal arshi stawa, Allah Maɗaukakin sarki a bisa al'arshi ya daidaita, wa alal mulki ihtawa, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki da ya daidaitu a saman al'arshi sai kuma ya tattaro mulki baki ɗaya nashi ne. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Ma'ana da halitta da mallaka na duk abin da yake a duniyan nan baki ɗaya, sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu da abin da ke cikinsu, wannan tattaruwa ce ta ainihin mulkin Allah. Amma shi kuma baki ɗaya sai ya tattaru, sai ya koma, sai ya daidaitu a saman al'arshi. Yanzu wannan nassin Alƙur'ani da nassin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama sun yi amfani da wannan kalma ta istiwa'i. Amma 'yan bid'a ba sa yadda da wannan kalma, sai su ce istaula. Su je su kawo hadisan ƙarya, sai a ce wai ba alal arshi stawa ba ne. Sai a ce to ai Ƙur'ani, Allah da ya saukar da Ƙur'ani baki ɗaya da harufa gaba ɗaya, zai yi rowan lanjaye jama'a? Wannan da kyau ko? Isti'ila'i. Domin ka ce a'a, istaula suke cewa, ai ba ista'ala ba ne, istaula suke cewa, wai ma'anar shi ma'ana ya mamaye. Alal arshi stawa, wai ya mamaye al'arshi. Ina ma'anar wannan? Wai daga cikin abubuwan da ya mallaka, a cikin abubuwan da ya mamaya, to har da al'arshi. Yanzu wannan kalmar mamaya ba ta nuna Allah yana saman al'arshi, tana nuna daga cikin abubuwan da ya mamayo ya mallake, kamar yadda sarakunan gargajiya na da suke bi su rinka mamayo ƙauyuka suna zuba su ƙarƙashin mulkinsu. Haka kalmar istaula fa take nufi. Kalma ce mummuna ga haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatar mun gane. Don haka Arrahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaitu a saman al'arshi. Kalmar da Allah ya amfani da ita ita ce istiwa'i.
Allah bai ce istaula ba. Duk wani misali da za a kawo da waƙoƙin su Bishiru Ibnu Jinni ya ce kaza ko Ibnu Shaitani ne, wallahi azimi ba za a karɓa ba. Abin da za a karɓa shine larabcin da Allah ya amfani da shi, larabcin da hadisi ya amfani da shi. To a ƙarƙashin wannan gabar kuma sai na ce istiwa'ur rabbi azza wa jalla ala arshihi, daidaituwar Allah Maɗaukakin Sarki a bisan al'arshin shi, aqidatun sabitatun bil kitabi was sunna, aƙida ce tabbatacciya Ƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikin Alƙur'ani akwai ayoyi birjik waɗanda suke tabbatar da Allah ya daidaitu akan al'arshi. A cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tabbatacciya akwai ayoyi birjik waɗanda suke ainihin tabbatar da daidaituwa Allah a saman al'arshi. Wa ijma'u salafi salihi, haka nan kuma haɗuwa ce ta malaman farko, 'yan mazan jiya na ƙwarai, wa ashabul hadisi, da kuma ainihin malaman hadisi irin su al'imamu Malik, irin su al'imamu Ahmad, irin su al'imamu Bukhari, irin su Ibn Madini da ainihin makamantansu. Wa sifatul uluwi, siffa kuma ta ɗaukakuwar Allah Maɗaukakin Sarki, cewa Allah ya ɗaukaka yana saman dukkanin ainihin halittun shi, sabitatun lillahi tabaraka wa ta'ala, tabbatacciya ce ga Allah mai albarka da ɗaukaka. Qala Allahu ta'ala fi muhkamit tanzili, Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi a cikin tsararren littafin da ya saukar mai hikima, Alƙur'ani. Shine in ainihin muka zo a gobe za mu jero waɗannan ayoyi insha Allahu ta'ala da hadisan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Abin da yasa saboda muhimmancin wannan gabar nake son in ƙara ta'aliƙat a kai kafin in kawo ainihin waɗannan kalmomi tukuna. Kasancewa kalmar istiwa'i a cikin Alƙur'ani ta zo wurare da dama, amma duk kai da komo wata idda take zuwa, tana zuwa ne a nau'i guda uku. Kalmar istiwa'i duk inda ta kai ta komo a cikin Alkur'ani za ga ta zo da ɗayan ma'anoni guda uku. Ko dai istiwa'i ta zo ita kaɗai, istawa, ba tare da ta yi ta'addi da ainihin wani harafi ba. Jama'a mun gane wannan? Na ala ko ila. Idan irin haka ta zo, tana magana girma, tana magana mayyanta, tana manyanta, tana magana cika. Gashi, walamma balaga ashuddahu wastawa, yayin da ya kai girman shi ya cika, sai ce wastawa, ya daidaitu. Ina ma'anar ya daidaitu? Ya gama haɗuwa, ya gama girma. Yanzu a nan kalmar istiwa'i ta zo da ma'anar girma da cika. Kamar ka ce istawa ibni, ɗana ya girma, ɗana ya balaga. Yanzu kalmar istawa a nan ba ta zo da ala ko ila a gabanta ba. To ma'anarta girma, balaga, cika, ƙasaita, duk haka take kewayawa. Akwai inda istiwa'i yake zuwa da istawa sai zama ila, ya zo da ila a gaban shi. Idan ya ta'addi da ila, shi kuma ma'anar shi nufi, nufi. Gashi ne ce summa stawa ila sama'i fasawwahunna sab'a samawati. Summa stawa, sai ce sannan kuma sai ya yi istiwa'i, sai ce ila. Da Allah ya gama halittar ƙasa, sai kuma ya tinkari halittun sama. Yanzu wannan tarihi ne Ƙur'ani yake kawowa na cewa tsakanin sama da ƙasa wacce aka fara halitta? Ƙasa aka fara halitta. Da aka gama halittar ta sai ce summa, sannan, istawa ila sama'i, sai kuma Allah ya nufi halittar sama. Yanzu a nan wannan ayar ba tana magana akan uluwi ba ne, cewa Allah yana sama, amma tana cewa ne da ya kammala halittar ƙasa sai kuma ya nufi halitta ainihin sama. Kamar abokinka ya haɗu da kai ya ce ila aina stawaita. Tun da ya amfani da kalmar ila aina stawaita, ma'ana ina ka nufa, ina za ka, sai ka ce istawaitu ilal madrasa, kasuwa na nufa. Istawaitu ilal suq, a na nufi kasuwa ne. Jama'a mun gane? Istawaitu ilal madrasa, na nufi makaranta. Istawaitu ila kaza, istawaitu ila ziyara. Saboda ya amfani da kalmar ila. Mun fahimci wannan? Idan kuma istawa ta zo da ala, ta ta'addi da ala, alal arshi stawa, Istawa alal arshi, istawa ala kaza, ita kuma abin da take nufi shine me? Shine daidaituwa a saman wannan abin da aka ce ala ɗin. Ina fatar mun gane. Don haka ayoyin da suka yi magana suka kawo kalmar istiwa'i a cikin Alƙur'ani da wannan ma'anar ta ƙarshe wadda suka zo da istawa ala, in Allah ya so gobe in mun zo karatunmu su ne zan jero mana su mu ji su a idda suka zo a Ƙur'ani. Kuma baki ɗayan waɗannan ayoyi za ka ga tun daga Suratul A'rafi har zuwa ƙarshen Ƙur'ani, duk inda suka zo da istawa ala yana magana daidaituwa ne a bisan al'arshin Allah Maɗaukakin Sarki. A ƙarƙashin wannan babu wani dalili da zai sa a yi ta'awilin istawa da istaula. Sannan za ka ji hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan za ka ji fassarar manya-manyan malamai daga ainihin cikin sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina da sauran malamai da suka yi rubutu dangane da aƙidar ainihin malaman farko. Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin taimake mu. Za mu saurara a nan insha Allahu ta'ala, sai ainihin gobe in Allah ya kai mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Yake cewa rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf.
Wata tambaya wani bawan Allah yake mai ma'ana, ya ce gashi Manzon Allah sanda ya mi'raji sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya jiyo karar alƙalma Allah suna rubutu game da ainihin ƙaddarorin Allah. To yaya kuma wancan hadisi shi kuma na Ibn Mas'udin wanda yake cewa rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhufu? Ibn Mas'udin ko wani sahabi da ya rawaito shi ya ce an ɗauke alƙaluma sannan kuma takaddun sun bushe. Wannan me ake magana kuma? Wannan ana magana ne dangane da rubutu na ɗaiɗewar mutane, wancan kuma ana magana ne dangane da rubutu na gudanar da al'amuran Allah baki ɗaya. Ai al'amuran Allah akwai abubuwan da suna nan suna tafi suna gudanuwa, suna nan suna gudanuwa. Abubuwan da suke gudanuwa, misali a gidanka za a zo a ce to shikenan a wata guda ana cin buhu guda na shinkafa. Yo, ai akwai wani lissafi ne da aka tafi a kan shi, shi yasa aka iya gano cewa buhu guda ne ake ci a wata ko? To in aka zo za a sake dawowa a bi lissafin nan ko kuwa kullum aunowa kawai za a yi ta zubawa tukunya? Idan an gano mudu ɗaya ɗaya ne kullum ake ci, shine yake sa buhu ɗaya ya ƙare. Shin ran da aka zo za a ɗauko mudun nan ne a auna ko ko za a yi ta kamfatowa ne kawai? Kaga auna wannan za a sake, amma fa bayan an riga alƙalami ya bushe akan an rubuta cewa buhu guda yake isar gidanka. An fahimta? Amma tare da haka kuma kullum aka zo cikin buhun nan sai an sake aunawa. An riga an rubuta duk abubuwan da mutane za su yi da duk abubuwan da halittu za su yi. Yo, amma a sa'ad da suke gudanar da waɗannan abubuwan kuma ana nan ana ainihin rubutawa, sannan kuma an haɗa ka da wani mala'ika wanda shi ma yake sake rubutawa. Saboda me? Saboda record, saboda shaida. Ina fata an gane. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Maganar zunubi da hanci, kamar yaya?
Na'am.
Maganar zunubi da hanci.
Na'am.
Ya bayani?
Eh, ka shaƙi abin da ba so ka shaƙa ba.
Kamar?
Aha, ba magana muka ce ka ji maganar da ba so ka ji ba, ta ja maka laifi, haka ne? To yanzu wata matar wani ta fesa turare, sai ka zo kana shinshina, "Kai madam, fantastic, fantastic." Za ku haɗu da Allah, jikinka zai tsami. Ina fata an gane. Ba akwai masu yi ba? Ta zo ta wuce ya ji ƙanshi, wannan yanzu bai da zunubi a kai, ita ce take da zunubi don haramun ne ta sa ta fito. To amma shi kenan kuma da ya ji, "A madam, ke ce da irin wannan turare, da Allah barin ji." To yanzu wannan haramun yake shaƙa. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawuda da Musnadul Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce yayin da mutum yake alwala, in ya wanke hannayen shi, ruwan ƙarshe da ke ɗiga daga hannayen da ka wanke yana zubewa tare da zunubin ƙarshe da hannunka ya taɓa. Haka in ka shaƙi hanci, haka in kai kaza. Kaga wannan yana nuna hancin yana zunubi kenan. To shi yasa ɗan adam ashe yana cikin matsala kenan. Ai ƙwarai da gaske, abubuwa ne aka baka na amfani, to amma kuma sai su ja maka laifi. Na'am. Wa alaikum salam.
Tarihin Imamu Zahabi, tarihin Imamu Zahabi kan ko littafin As-Sakhawi ka duba ai za ka samu Ad-Daw'ul Lami' li ahli al-Qarn at-Tasi', aka samu wannan. Da littattafai nan da yawa, littattafan shi duk da ya ta haƙiƙi ma an ka samu wanda aka haƙaƙa, wanda ya rubuta, za ga a farko ai malamai suna kawo tarihin shi, kamar littafin Alkaba'ir. In ka samu wannan da aka haƙaƙa shi, za ka samu tarihin shi a farko. Ina fata an gane. Na'am. Ad-Daw'ul Lami' li ahli al-Qarn at-Tasi', afwan, wannan babu tarihin al-Imam Az-Zahabi a ciki. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wanka biya yau mutum a lokacin da kamar ranar Juma'a. Gab da Juma'a mutum ainihin sadu da matar shi, kuma ga wankan Juma'a, in yaji zai haɗa ga baki ɗaya kamar wajen yadda malami ke mana.
Mutum ne ranar Juma'a sai ya sadu da matar shi kusa da tafiya sallar Juma'a. In ya tashi yin wanka, sai wanka guda biyu, domin larura biyu ce a kan shi. Larurar farko ita ce larurar janaba, larura ta biyu ita ce wankan Juma'a. Wanka biyu da niyya biyu, wannan shine abin da yake daidai. Amma wasu daga cikin malaman fiƙihu kamar su al'imamu Abubakar Ibn al-Arabi sun ce zai iya haɗa wanka biyu, ai wanka ɗaya da niyya biyu. A ƙarƙashin wannan sai suka ce saboda innamal a'malu bin niyyati, ai aiki da niyya ne, wannan aikin da ya guda ɗaya niyya ce guda biyu. Sai Ibnu Hazmin ya ɗauko maganar shi da hujjar shi yasa aka sai kuma ya ce ai wannan hadisin hujja ne a kanka ba gare ka ba. Innamal a'malu, dukkan ayyuka sai da niyya, don haka kowane aiki a yi mai niyya, kowace niyya a yi mata nata aikin. Don haka wannan ita ce magana mafi inganci. Wanka in ya kama ka irin wannan, kowane wanka ka yi shi ainihin daban da niyyar shi, insha Allah. Na wa alaikum salam.
Cewa duk mutumin da ya waye gari ranar Juma'a janaba, ya wankan janaba masallaci a sa'a ta farko, kawo darajojin da ake samu. Sannan suka ce to nan manzon Allah ya ambaci wankan janaba ne kuma yake sun mara a masallaci. To wannan yana nuna cewa dan mutum ya wankan janaba ya ɗauke masa.
Wato akwai wani abu dangane da fahimtar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana daga cikin abubuwan da za mu karanta a wurin daura da muke so mu shirya, shine qawaid wa dhawabit na fahmi sunna annabawiyya. Waɗanne hanyoyi ake bi a fahimci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? A wurin karatun nan na risala na yi muku irin wannan magana. Akwai so da dama hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai zo ne don ya karantar da wata matsala, wadda wannan matsalar ba za ta yi wa a karantar da ita ba sai an yi mata wata shimfiɗa. To wannan shimfiɗar da aka yi ba ta zama hujja wajen kafa wata shari'a in aka samu wani nassi ya zo da bayanin waccan shari'a ƙarara. Shine irin wannan. Yanzu gashi ya ce wanda ya wankan janaba ranar Juma'a, thumma raha ilal masjidi fi sa'atil ula, sannan ya sammako ya tafi a sa'a farko zuwa ga masallaci. Wannan hadisin a ka'idar fahimtar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana so ka fahimci ne hadisin ya zo ya nuna maka falalar tafiya sallar Juma'a da wuri, falalar tafiya masallacin Juma'a da wuri. To yanzu wancan hukuncin da ya ɗauko a farko na janaba, yanzu wannan ba zai zama hujja a cikin wannan hadisin cewa to wannan yana nuna idan da janaba za ta kama mutum in yi wanka ɗaya ya isar mishi ba. To in ba ta kama shi ba kuma fa, me yasa aka ce wankan janaba? Daga nan zaka gane ba ma'anar hadisin kenan ba. To yanzu sai ka fara fahimtar yanzu wannan zai zama mutashabihi kenan, yana da rikicin fahimta. To sai ka ɗauko ga muhukami can, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam a nan cikin Bukhari ya ce ghuslu yawmil juma'ati wajibun ala kulli muslimin, wankan ranar Juma'a wajibi ne akan duk wani musulmi muhtalimi wanda ya balaga. To yanzu wannan hadisi muhukami ne, wato karara ya zo ya bayyana wankan Juma'a wajibi ne akan musulmi balagagge ko? To amma wancan hadisin ya ce wankan Juma'a ba wajibi ba ne akan musulmi karara? Bai faɗi haka ba. Fahimta ce da aka yi. To ba a ɗauko fahimtar da aka yi daga wata kalma a ainihin buge ta da nassi. Yanzu wannan nassi ne karara, wancan ko ba nassi ba ne.
Mutanen mu su je su yi karatun ilimin usulul fiqh, ku gane me ake kira nassi. Nassi shine abin da yake ɗauke da hujja ƙarara. Yanzu in ka ce Allah a saman al'arshi yake, me yasa in ka ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaitu akan al'arshi, shikenan sai a ce wannan nassi ne. Sai wani ya ce a'a, Annabi Lutu da ya tashi yin hijira ina ya tafi? Ƙasar Filistinu ya tafi. Kuma da ya tashi sai ya ce inni muhajirun ila rabbi, na yi hijira na tafi wurin Ubangiji na, kuma Falastinu ya tafi, me yasa bai tafi sama ba? Sai a ce to wannan ba nassi ba ne, wancan ko nassi ne. Don haka ba ka iya ɗauko abin da aka fahimta a can kai karo da abin da yake nan ƙarara ne. Ko kun fahimta? Wannan yana da matuƙar muhimmanci a wajen fahimta Alkur'ani da hadisi. Wannan nassi ne ƙarara akan kaza, wannan kuwa fahimta aka yi daga cikin wani hadisi. To ba za ka ɗauko wannan ka buga shi da wannan ka ce sun yi karo ba. Ina fata an gane. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, ka yi bayani mai faɗi akan wannan kalmomi guda biyu, wa annahu fawqa arshihi al-majid. Wannan kalma alal arshi istawa din. To amma muka yi bayani mai faɗi akan wannan wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid.
Eh, na yi bayani mana.
Ai takaitacce ne, malam.
Yo, ai dama ai ta'aliki ake yi. Ai in aka ce sharhi za a yi, malam, sai a shekara 10 ana karatu wannan risala. Al-Aminul Hajj, wani malami a Jami'a Ummul Qura, sharhi ya ce ya yi takaitacce amma katon mujalladi guda. Alqadi Abdul Wahab shi ma cewa ya dan tattaba mujalladi guda haka. To yanzu in aka ce sharhi za a yi, ai shi yasa ba sharhi aka ce za a yi ba, ta'aliki ake yi. Shi ko ta'aliki bambancin shi da sharhi shine wasu wuraren ake tabawa, wasu wuraren kuma ba a taba su domin karara suke. Wannan ai nassin aya ne ya markaɗe ta kawai sai ta zama magana. Duba ka gani mana me yake cewa: khalaqal insana wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa huwa aqrabu ilayhi min hablil waridi. Bayanin da ne ya isa ya fito da shi karara. Na ce don in ka ɗauka wannan ƙurbi da ake nufi na Allah Maɗaukakin Sarki zuwa ga ɗan adam, zuwa ga mutum, kusanta ce da zatin shi, na ce to ya zama tufka da warwara kuma akan abin da aka wuto a baya. Don haka sai zama wannan kusanta ce ta ilimi. Menene dalili akan haka? Sai a ce dilalatul iqtirani fil jumla. Akwai dilala iqtiraniya a cikin jumla. Ka san dilala iqtiraniya? Abin da ake nufi da dilalatul iqtiran, akwai su da dama zaka zo kana magana sai a ce me ya taimake ka ka fahimci kaza? Menene ya taimake ka ka fahimci kaza? Misali, yau an bugo min waya daga gidan wane, sai wani ce ah, menene ya taimake ka ka fahimci daga gidan shi ne tunda ba shi ya bugo maka ba? Sai ka ce ai na san lambar shi, lambar na gani. To kaga yanzu me abin da ya taimake ka ɗin nan ka gano daga gidan shi ne lambar ko? To shine dilala iqtiraniya, dilalatul iqtiran. Ka gane abin da ke taimakar mu mu gane cewa wa huwa aqrabu ilaihi, sai mu ce bi ilmihi min hablil warid, saboda a nan ya ce wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Da Allah ya halicci mutum yana sane da abin da ke yawo a cikin zuciyar shi. Ya ce yana sane, yana sane ɗin nan akwai lazimi a kan cewa yana cikin ran mutum din ne sannan yake sane. To haka a nan da aka ce yana kusa da shi fiye da jijiyar da ke kawo mishi jini, wannan kusanta sai zama kusanta ce al'ilmiya kenan, lidilalatil iqtiran ta kalmar ya alam. Da haka ake fahimtar nasoshi, jama'a. Shi yasa dole sai an yi nahau, sai an yi sarf, sai an yi balaga, sai an yi adab, sai an yi ilimin usulu, sai an yi mustalahu, sai an yi kaza. To in yaso sai a yi katan naɗi, ko da za ka naɗe duk yadin da ke Kantin Kwari baka yi rinto ba, amma babu komai a kanka sai majina da waƙoƙi da misalai, duk hayaniya kake kawai. Allah ya kiyaye. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. Wa nastaghfiruh.